Wa barakatu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fikihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. In ban ku manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne, ko in ce mun tsaya a maudu'inmu wanda malam ya fara yi mana bayani, ya mana shimfiɗa akan bayani akan attauba, wanda insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga kan inda muka tsaya a yau insha Allahu. A tare da ni dai akwai babban malaminmu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yauri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye za mu shiga cikin maudu'in namu. To malam, sati da ya gabata kai mana shimfiɗa akan attauba, wanda yau muna sa ran za mu ji nusus, hadisai da ayoyi da suka yi magana akan tuba.
الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا من النار.
آمين.
أو عن النار جميعا.
آمين.
Ina muna matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka na New Africa TV, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin Musulunci. Abu ne sananne, na daga cikin tsari na addinin Musulunci, dan adam lokacin da Allah ya yi shi mutum ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bijiro da shi game, wato yana iya yin kuskure.
Sosai kuwa.
Yana iya yin kuskure, kuma kuskuren ko da yawa Allah subhanahu wata'ala ana fa buƙatar ya tuba, ko kuma yawa dan uwan shi ana buƙatar min shi ma ya tuba, amma kuskuren ya tabbata kuskure. Tabbas tuba abu ne da Musulunci ke so, musamman tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine kamar bayani ya gabata shekaran jiya na cewa lallai ana son mutum ya tuba.
Haka ne malam.
Kullum Ubangiji ta'ala bayyana mana muhimmancin tuba ga wanda ke yin ta. Ana iya samun wani lokacin da in mutum ya yi ba a so, kamar yadda aya ta yi bayani, hadithi ya yi bayani. Misali aya, Ubangiji ta'ala ce: innama taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Innama tauba, sani dai tuba, allati innama taubatu ala alladhi, innama taubatu ala Allah, na shiga tafsiri ne. Innama taubatu allati, lallai tuba wadda aujaba Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma Ubangiji ta'ala ce zai karɓa ga hannun bayi, to tuba ce irin wadda ke tisgowa lilladhina ya'maluna su'a, ga wanda ke aikata mugun aiki, bi jahala, ta hanyar jahilta, ba su san wane ne Allah ba, ko kuma sun san Allah amma ba su san azabar da ya tanada ba, ko kuma cikin jahilci suka aikata abin, ba su san wannan abin ne ba daidai ba suka aikata, wato ba daidai ba ne suka bar daidai suka aikata wannan da ba daidai ba. Bi jahalatin dai na kira ce, tana iya zuwa ta yi tunda ai itlaqin ta, kaga itlaqi take yi. Bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin, kuma sannan su tuba kenan qabla an yugargiru, tun gabanin su kai gargara. Da sun kai gargara kuma shi kenan.
Ina fata an fahimce ni. Kamar da wani hadithi na al-Imam Tirmidhi da yake hadithi ne hasani, kuma hadisi hasani ana aiki da shi. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadithin na cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu tawbatal abdi, lallai Ubangiji na karɓar tubar bawa malam yu gargir, muddin bai kai gargara ba. Menene gargara? Rayuwa ta kawo nan. Eh? Wato idan rayuwa ta kawo nan, kalla idza balagat taraqi wa qila man Ka gani, wani mai yana cewa atahu raqi kalla la dawa'un ahalla bihi mulimmatu zawali.
Raq.
Atahu raq, idan mutum ya kawo irin wannan wuri za ka ga ana cewa to wani fa rayuwa ta kai kaza, ya kamata a je a kira wani, a je a kira wani, wannan irin nashi ina shikenan. La dawa ahalla bihi mulimmatu zawali, raɗaɗoɗi ne na barin duniya zuwa lahira suka zo mishi. Wa jurrida an siyabin an ɗarizin au makhidin, za a tsirantar da shi daga irin waɗannan tufafi ɗinkakku ko masu aiki, duk sai a cire. Wa ulbisa ba'du thawbal intiqal, bayan an cire waɗannan sai a sa mai tufafin zuwa lahira. Ai uniform ne kowa na sa, ma baka sa ba sai a sa maka.
Wato malam, cikin wannan hadisin in rai ya kai makoshi kenan ko ya kai gargara.
Eh.
To malam, a lokacin da mutum yake cikin rashin lafiya, wanda rashin lafiya ya tsananta.
Eh, duk ba laifi, duk da yake ban kai ƙarshen aya ba, amma bismillah, na'am.
A to malam, ci gaba da fasaran kada
Na'am, to innama tawbatu lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Waɗannan Ubangiji ta'ala ce zai karɓi tubarsu. Waɗanda sun tuba, bayan tuba sun yi ta an qaribin, ko sun tuba kuma sun yi ta cikin lokaci, bi ma'ana kafin mai a rufe ƙofa ko kuma kafin rayuwa ta kawo gargara. To wayannan Ubangiji zai karɓi tubarsu. Me yasa? Saboda wa kana Allah, dama shi Allah aliman masani ne ga wanda ke son ya tuba tuba ta ƙwarai. Hakiman kuma mai hikima ne, ya san yadda zai tsara mishi har ya tuba kuma ya karɓa. Wannan saboda yana son ya aiki na alkhairi, shi yasa jinkirin tuba baya da kyau. Aliyu na magana cewa jinkirin tuba bata ne, jinkirin tuba bata ne. Ashe tuba wata aba ce wadda take mai kima, mai daraja sosai ga rayuwar dan adam.
Ai malam, kamar yadda kai mana bayani ne a shimfiɗan da kai mana satin da ya gabata.
Na Na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ba, da yake cewa wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya lata ga baligi ya jinkirta tuba, ko kuma in ma an yi mishi wa'azi sai dai ya ce ya karɓa.
Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata. Eh.
Wala ya kula hatta yahdiyani Allah, ba zai ce to ya zan yi in tuba, ai sai Allah ya shirya da ni. Kaga wata aqida ta shigo na mutum ya hita gidajen masu kira zuwa ga abi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shi mai son abi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dole a tabbatar da laihi, in har laihin ya tabbata to shikenan, sai kuma batun tuba. Wannan shine tsari, laifi ya tabbata a same shi, to sai kuma a biyo batun tuba. To ga tsari ma ko mutum baya laihi, mu ga aqidanmu ta Ahlus sunna yana tuba, kamar yadda za mu ji hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar Abu Huraira da kuma ta hanyar Al-Agarr bin Yasar Al-Muzani radiyallahu ta'ala anhuma. Ala kulli halin, tuba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai karɓa tuba ce ta waɗanda ke yin laifi su tuba kusa kusa kafin rayuwarsu ta kai gargara. Ubangiji ta'ala musu ne da su. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'a, ba tuba bace ga waɗanda ke aikata wato as-sayyi'a, mummuna aiki. Mutum ya aikata mummuna aiki ya ƙi yin tuba, ya ƙi tuba, ya ci gaba da yi hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai alamun mutuwa sun zo ma ɗayan su. Kila ya faɗo kan mota kan shi ya fashe, an je asibiti ana ganin kai rayuwar ta wani kaza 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 kaza, ko kuma zawo da amai ya kama shi, ko Ebola ko kanjamau ko mugu mugun ciwon tari ko wani ciwo dai wanda na alama da gani akwai alamun mi
Ba alamun cewa zai rayu.
Ka gani ko? To shikenan sai ya gama ya ce inni tubtul ana, na tuba yanzu, inna ba za a karɓa ba. Sai Ubangiji ya ƙara bayani ya ce walal ladina yamutuna wa hum kufar, to balantana ma waɗanda ke mutuwa ma suna kafirai, sai sun je lahira su ce za su tuba. Wannan shine zai inna ulaika a'tadna lahum azaban alima. Ubangiji ya ce waɗannan su kuma mun tattalan musu azaba, azaba wadda take mai raɗaɗi. Ashe tuba tana da muhimmanci ƙwarai, musamman idan har ga musulmi ne, sannan ya yi ta kusa-kusa kuma da niyyar neman tuba din yake yin tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba tuba ba ce ga masu aikata mummunan aiki su ƙi tuba hatta iza hadara ahadahumul mautu, har sai alamun mutuwa sun halarto ma ɗayansu. Qala, sai ɗaya ce inni tubtu al'an, ai yanzu na tuba.
Inni hadda taukidi. Qala fi'lu madin, inni harfu nasbin wa tawkidin wa ta'lilin nasikhun mushabbahun bil fi'li mabniyun ala al fathati al muqaddarati ala ma qabla ya'i al mutakallim mana'a min zuhuriha ishtighal al mahall bil harakati al munasiba. Menene munasaba? Ai akwai ya'un wurin. Idan wal ya'u damirun muttasilun barizun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin ismu inni ko ismu inna. Inni tubtu, tub fi'lu madin مبني على السكون لاتصاله بالتاء المتحركة، والتاء المتحركة ضمير رفع متحرك متصل بارز مبني على الضمة في محل رفع فاعل. Wannan akan mazhabin yan Basra kenan ko? Akan yan Kufa kuma to fi'lu madin mabniyun ala al-fathati al-muqaddarati ala ma qabla ko ala akhirih.
لاشتغال المحل بالحركة المناسبة.
لاشتغال المحل أو مناسبة أو kaza, duk dai wannan yan Kufa kenan, saboda sun ta akan al-madi maftuhu al-akhiri abadan, kama cikin Ajar Rumiya maftuhu al-akhiri Abadan kenan, walau kana muttasilan bi wawil jama'a aw bi ta'il mutaharrik bi damir raf'in mutaharrik ma gaba ɗaya ko wani iri ne.
abadan.
Wannan shine. To kaji ya ƙarfafa, ya ce ni na tuba yanzu yanzu. Eh, to ai ba yanzu ake so ba. Mala'ikun da ke hada files na masu tuba sun kwasa sun wuce, ba ka cikin irin wannan tsari. Ko kuma wane ne zai koma yaronka?
Wato
Allah ne zai ce to wani an ce ya tuba tun kwanaki ya kiya sai yanzu, to amma dai bari a tura mala'ika wane je ya karɓa tuba. Haka kake son a yi wa kan mai suwa yaronka?
Wato irin tuban Fir'auna kenan lokacin da ya ga halaka.
Irin tuban Fir'auna, sai bisa mai aukuwa ta auku. Amantu. Allah ya taimaka, Allah ya kare mu.
Amin.
Ashe tuba abu ce mai kima, abu ce mai daraja, kuma tana da hadari idan mutum bai yi ba har Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci lokaci ya wuce. Al-Imam Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inni la astaghfirullah, ni ɗin nan ina neman gafara, fil yaumi, a cikin wuni, fiye da nawa? So 70.
Manzon Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kuma me yayi cace ko menene? Ba komi, sai aikin da Allah ke so. Amma duk da haka saboda ka sanya karantar da mu, sai zan tuba yake ta yi ko da wani lokaci, tuba yake ta yi ko da wani lokaci. Riwaya al-Agar wa an al-Agar bin Yasar al-Muzani, riwayar Muslim ita kuma, tunda muna ɗebowa ne muna duba, tunda muna lura da abin da ya zo cikin littafin da kuka fara, Riyadus Salihin ko, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa ayyuha ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Ubangiji kuma ku nemi gafararsa, fa inni saboda ni ɗin nan la astaghfirullah, ina neman gafarar Ubangiji, fil yaumi, ko kuma abin da ya kama da wannan, ina tuba kusan sau 100, can so fiye da 70 nan kuma 100, ai ya fassara.
Haka ne.
To in ya san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin Yuni, idan al ta shiga ga al-yau ta yi istigraqin kowane ta istigraqi ce, ba wai ta wannan wunin ba, kuma ta fi ma'ana ga istigraqi, don ba shi aka ce ai da ya faɗi magana ɗaya ne yake tuba, ko kamar yadda wasu malamai suka ambata na cewa alif ɗin ta istigraqi ce, al fil yawmi, fa wa inni la astag fil yawmi, fil yawmi kenan a wannan wuni ko kuwa a kowane wuni, kowane wuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi kusan sau 100.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe istighfari tuba ce.
Gaskiya ne.
Kuma muddin bawa kake, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ba za ka baka isa ka shiga aljanna ba sai in Allah ya mata gammudi da rahama daga gurin shi. Ashe kenan kana buƙatar ka istighfari ko da wani lokaci. Kamar da wani hadithi ya zo ya tabbata daga Abu Dharr radiyallahu anhu, ya cewa na hadisul qudusi ne ma in ba na manta ba, ai ko hadisul qudusi ne, na cewa ya ibadi innakum tukhti'una bil laili wan nahar, ya ku bayina duk gaba ɗayan ku kuna yin kuskure, bil laili wan nahar, da dare da wuni, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ne kuma ni nake gafarta zunubai baki ɗai, fastaghfiruni, to ku nemi gafarata, aghfir lakum, sai in gafarta muku. Kenan in tastaghfiruni aghfir lakum, idan kun nemi gafarata zan gafarta muku. Wannan jazmul mudari'i ne fi jawabi talab. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Ala kulli halin dai tuba a shi tana da kima, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine fiyayyen halitta kuma shugaban halitta, babu irin su cikin halittu kwata kwata.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ne yana tuba tare da cewa kuma an gafarta mishi ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, amma duk da haka yana tuba.
Duk da haka tuba yake yi.
Yana tuba.
Kamar da hadithin na Aisha radiyallahu anha ya tabbatar da Sahih al-Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yaqumu, yana tsayuwa hatta tatafattara qadamahu, har sai kafafun shi sun kumbura sun faffashe, ko ba haka ba, saboda tsananin tsayuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matat babban masoyiyar shi na Aisha radiyallahu anha tana tausaya mishi, mijinta ne, tana ganin ya wahal da kanshi ƙwarai, tun daga shi ai an riga dai ba Allah ke gafara ba, ya ce ya gafarta mishi ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara.
Sosai.
Ashe ba an ce an ɗauke ma wannan abubuwan ba, ya ce to kuma afala akunu abdan shakura, kuma ba zan kasance bawa mai godiya ba ne, kuma ai ba zan dan biki ba. Ashe kenan abin da ake buƙata duk wani mutum da Allah rufa mu asiri ko da wani lokaci ya shagaltu da tuba, ya shagaltu da tuba, ba sai ya kirkiro wata bid'a ya kawo mutane cikin duniya ba. Bid'o'in sun ma yawa.
To malam, kaman yadda kai mana bayanin wannan hadisin na shi Abu Hurairah da ɗan hadisin da suka yi magana kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana istighfari a rana sama da sau 70, wancan kuma ya ce yana yi sau 100. To yanzu mutum zai iya ɗaukan istighfarin nan ya ringa yin shi a matsayin kaman zikiri, ko kuma zai ringa yin shi ne a matsayin yana istighfari yana neman Allah ya gafarta masa laifukansa da yake yi?
Kwarai. Shan annabi ya yi ko bai yi ba?
Yayi.
Ba ibada ba ce? Da wa za a yi koyi?
Ibada. Da annabi.
Ya fi kai duk wata addu'a ko wani salati wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai karanta ba, kai wannan shine alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum fa shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In dai za ka yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, to ka taimaka mana, ka taimaka ma addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma in wani abu za ka kwaso don ka cimma su annabi wajen lada, to wannan kaga ba mu maraba da shi, don baka iya cin musu.
Sosai kuwa.
Iyayenku ba iri ɗaya ba. Sannan wanda ya ku shine Allah, kuma ya fifita wasu daga cikinku da falala, ba wai wani mutum wani ba mutum ba, don mutane kuke. Wannan nan ma ana samun saɓani, wani ya ce annabi ba mutum ba ne saboda in annabi ya ce mutum ne, to ai mutum in ya cika ya ce annabi mutum ne, to ai shi in mutum ne shi ya zama annabi. A wannan ba shi ne ba, ko headmaster wani ya zama ba dole ka zama headmaster ba.
Sosai kuwa.
Ko ya wani ɗan dambe ne, kana iya damben da yake yi?
La la la.
To dole sai kun yi, amma ai ka san kowane mutum ne. In ba mutum ba ne ya za ku zauna gari guda? Yanzu ka taɓa ganin garin da shanu sun ka zo sun ka zauna sun kai? Ka wani mutum ya zo ya yarda da shi da shanu su zama makwabta, sai dai mai kiwon su, wato malamin su kenan.
Gaskiya ne. Sosai.
Don haka kira ga mutane da Allah mu sa mu inuwa, mu yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk abin da ake da buƙata na ibada ya kawo muna. Abin da mafi alkhairi shine sai mu bi shi. Kuma sai ka ji muna ta yi mishi waƙa, muna ɗaga murya, muna ta yi mishi waƙe-waƙe, wanda wayannan waƙe-waƙen duk in kan lura na nuna son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To
Wato dai malam, za mu fahimta cikin bayananka abin da manzon Allah ya yi, idan muna so mu yi koyi da shi, idan muna so mu rabauta, shine mu bi waɗannan hanyoyin.
wannan shine alkhairi.
To malam, kafin mu ci gaba za mu ɗan dakata nan saboda hutun rabin.
Ba laifi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan, za mu tafi hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin malam, ya mana bayani akan ayan Alkur'ani da ya magana akan tauba da irin waɗanda Allah ke amsan tubansu. Sannan kuma ya yi mana bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin istighfari a rana sau 70, wani hadisin kuma ya ce yana yi sau 100. To malam, kamar yadda ka ɗauki bayani akan cewa dukkanin abin da ɗan adam zai yi ko dukkanin wani abin da musulmi zai yi, musamman in addini ne, ibada ne, to ya kamata ne ya yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi.
Gaskiya ne. Wannan ai dama haka tahiyya take. Wanda zai shigo cikin addinin musulunci, inda ya yarda da jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai dole ina ganin iya alwala dole ya bi liman. Wannan shine tsari. Kuma in har mutum bai tare da liman, ai bai tare da
Gaskiya ne. Wato kamar wannan ayan da ya ce in kuntum tuhibbuna Allah
qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni Yuhibbukum Allah.
fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Kama Allah subhanahu wata'ala ce in tattabi'uni yuhibbukum Allah, in kun bi ni to Allah zai so ku. Wato yana faɗin Allah ya ce in kun bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah zai so ku. A to ma ba annabi, to ina kai ina Allah? Ka san shi ne?
Gaskiya ne.
Gawa ka san Allah? Ya an kai ka san shi?
Ta hanyar Annabi.
Wa ya koya maka shi? To ai shirme ne ka ɗebo wasu abubuwan kuma da wanda aka aiko bai zo da shi ba. Kamar yanzu shugaban ƙasa ya turo muku gwamna, ko gwamna ya turo muku wani ma'aikaci, kawai ga aikin da ya ce za a yi, kawai sai shi ya zo ya kwashi wasu abubuwa ya yi. Menene?
Gaskiya ne.
Wannan kwamacala ce. Sai ko yan abin da zai aikata ɗin nan abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. Kenan an fahimce shi ƙarƙashin nasi. Shi mai aikin to shi kenan in ƙarƙashin nasi ne, kuma kada ya zan fahimta ta ƙarƙashin nasi ta ra'ayi. Don mutum na iya cewa ai duk abin da mun ka faɗi akwai cikin Qur'ani, sai ya ce ai cikin abin da mun ka faɗi akwai Allahumma. To cikin Qur'ani babu Allahumma? Sai a ce eh akwai, sai eh Allahu akbar, eh shi kenan. Sai kuma a ce to akwai kuma kaza, eh babu shi cikin Qur'ani, sai a ɗauko, sai a ta ɗebo kalma kalma, harafi harafi, a dai da bashin ɗin mutane hankulan su, a kai su wani ɓangare, a rarraba su, tafriqil kalima da tafriqil mafhum, kawai a je a cusa su cikin wani daji. Shikenan, to mun kun ji dalilin mu ko, to Allah ya isa muna, Allah shi kaza kaza, dan ka ce Allah ya isa.
Kamar yadda wani ka tuna min da zancen wani bawan Allah yake cewa Annabi Ibrahim shi ma yana daga cikin 'yan Shi'a. Ya ce ai Allah ya ambata a cikin Alkur'ani yake cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
Kaga yana da matsalar larabci, virus ya shige shi na larabci.
Subhanallah.
Kalma ce baka san wani abu, wani sai ya ɗauke kalma mata shi'an ma sai ya ce, sai ya samu wasu mutane sai ya ce mu ba yan ƙungiya ba ne, ga inda ya ƙungiya na. Menene kalmar shi'a ke nufi? Dan shi'a sai ya kama cewa shi ba dan ƙungiya ba ne, bayan yana da uniform, yana da tsare-tsare nashi na ƙungiyar shi wanda komi nasu ne. Har da Qur'ani mutum na da nashi na kanshi, yana da hadisai nasu na kansu, kuma sai ya ce ya su ba su da ƙungiya, saboda kurin ya maishe ka ba ƙauye. Ƙauyanci daban, zama ɗan ƙauye daban. Mutum na iya zama ɗan ƙauye amma shi ba ba ƙauye ba ne. Mutum na iya zama ɗan binni kama ba ƙauye. Ɗan binni ba ƙauye, mutumin da ya rayu cikin tsakiyar binni, bai san addinin shi ba, bai san Allah shi ba, gyaran imani bai same shi ba, bai san wanda zai mai in yayi lahi ya gane ya saba ma Allah ya tuba ba. Wannan ya fi kowa matsala, ya fi kowa matsala.
Gaskiya wannan shine cikakken ɗan
Ka gani ko ba kyau. Kullum ana buƙatar komi girman ka, duk wanda kake laifi ka tabbatar da akwai lokaci da kake son ka tuba. Ka yi ƙoƙari ka tuba. Gashi lokaci ya ja mana da yawa, duniya ta shiga wani yanayi wanda za ka ga mutum ya ce yana son abu saboda Allah, mun sai kuma ba saboda Allah yake so ba. In mulki mutum ya ce zai yi saboda Allah, kuma sai ga ba Allah ne cikin zuciyar shi ba. Karatu ma mutum ya ce saboda Allah, sai ga wasu ba shi ma saboda Allah suke yi ba. Aure in mutum ya ce zai yi shi ma saboda Allah, sai ga ba saboda abinci ma wani in zai ci, sai ka abubuwa ga sunan sun yi muna yawa. Menene ya rage? Kuma akwai hisabi ta gare mu in ba mu tuba ba. Sannan duk wani abin da za mu tattara mu tara shi, wallahi watsewa zai yi. Wani mai littafi mai zuhudu yake cewa fa'uquba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin yabisati wa ma khaba'athu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma huznahu min hillin wa hilmin hisabun aw adhabun fi adh-dhawati wa natruka kulla tabutin wa tukhtin yuwazza'u fil banina wa fil inathi ها وفي من لم نؤهله بفلس ولا بدريهم قبل الممات وقبل الفوات Wala bi luqaymatin fi yawmi sagbin wa qimati habatin qabla al-mamati wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyami lan tara na'ihati. Nasuhu ka'annahum lam ya'rifuhu wa lam yakun fihim khillun muwati. Wato fa uqba kulli shay'in nahnu fihi, ƙarshen kowane irin abu da muke cikin shi a nan duniya, na jin daɗi ne ko na wahala, abinda a ƙarshen shi minar jam'il kathif, na tara abubuwa masu yawa, tankoki za ka tara, gidajen mai iyali, riguna, huluna, takalman sawa, jin daɗi, menene, duk ila shatati, watsewa zai. Ayyuka ma ya Ubangiji ya ce kukan kuma in za ku zo ranar alkiyama, ya Allah ya ce: idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bimadha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu, ya za su zo?
أخبارها بأن أشتاتا.
Ashtatan mutafarriqin, uba da uwa da mata da wani iri, duk babbarkata za su zo ya mutse. Bismillahir rahmanir rahim. Wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha. Menene jawabul qasam? Inna sa'yakum, ayyukan kuma gaba ɗaya, la shatta, za su zo daban-daban. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kila sai mutum na da kuɗi, Ubangiji ce ko mutum na da kuɗi, wa ma yughni anhu maluhu iza taradda, dukiyar shi ba za ta wadatar mishi ba, za ta tunkuɗe mishi komi na azaba ba idan har ya halaka, in ya mutu, saboda bai tuba ba, yayi banna bai tuba ba, yayi shagiya bai tuba ba, yayi zina bai tuba ba, ya bata ɗayan mutane, ya bata musu budurci, ya bata musu mutunci, ya bata musu tarihi, ya shiga gidan wani ya taba iyalin shi, ya shiga cikin bankin wani ya sata mishi kuɗi, ya je ya yi shirka, ya je ya ga sunan. Wurin Allah ake neman shirya, kuma in za a neme ta ta hanyar annabi ake bi, abubuwan da ya karanta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ba a bi ba. An kure ko ba a yi ba?
Sosai.
Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, saboda me? Inna alaina lal huda, shari'a yau akan mu take, wurin mu take, wurin mu ake nema ta hanyar wanda muka aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abin da kuma muka aiko shi na neman yarda mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai baka neman yarda Allah sai ta hanyar abin da yake so. Ba wani abin da Allah ke son bawa ya nemi kusanci da shi kama abin da min maftarada alaihi, kama abin da Allah ya farlanta mishi. Don haka kuskure ne yanzu in zo cikin lokaci in ƙara sallah azhar, sai in tsaya in natsu in yi tasbihi, in natsu in yi minti 40 ina tasbihi, amma azhar ɗita bata wuce minti 2 ba. Akwai kuskure. Ka tsaya ka kyautata sallat. Ko yaya?
Sosai.
Ai sallah ita ce ake son kai me? Ka tsaya ka kyautata. Sallah abu ce mai girma. Inna salata khatruha azimu wa babuha khussa biha ulumu, qila hiya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala, qad jama'at taharatu al-a'dha'i alfan bila shakkin ولا امتراء. ذكر ذا محمد بن العربي خزانة العلم وقطب المغرب إذ كان أهلا لعلوم الدين وصار ذا رأي من التمكين. صلى مسألة 12,000 ke ga sallah. Dubu nawa gare ka? Dubu nawa? Amma kana da dubun miliyan kaza, kana dubun riga kaza, dubun kaza, dubun kaza, dubun kaza, dubun laifukan ka Allah kaɗai ya san iyaka. Ba alama gyarawa.
Allah ya samu dace.
Akwai matsala ko babu? Don haka akwai lokaci ya ku jama'a, yanzu ba mu kai gargara ba, tunda ba mu kai gargara ba sai mu yi ƙoƙari mu tuba.
Malam, da matsala sosai.
Mai yiwa mutuwa gobe ce, in kuma gobe ce yau rayuwa bata iya kaga makoshi ba, ka tuba ana karɓa. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi, Ubangiji ta Allah yana karɓa tubar bawa malam yu gargir, muddin bai kai gargara ba. A Abu Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu, hadithi ya kawo mana dungurungum, hadithi sahihi wanda yana cikin Riyadu Salihin, al-Imam an-Nawawi ya caranto su cikin Ummahatul Kutub, Bukhari da su Muslim, yake cewa inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil laili, Ubangiji ta'ala yana shimfiɗa hannun shi da dare. Ubangiji na da hannu ba dai irin na kowa ba, yana shimfiɗa hannun shi da dare mi liyatuba musi'un nahari, domin mai mugun aiki da rana ya tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahar, kuma yana shimfiɗa hannunsa da rana dan mi liyatuba musi'ul layl, domin mi mai mugun aiki ya tuba. Kuma kullum yana yi hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, sai rana ta bullo daga inda take fakuwa.
Abu Musa din al-Ash'ari Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu shine sake rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da tuba, ce kana rajulun mimman kana qablakum, akwai wani mutum wanda ya kasance cikin mutanen da suka zo gabanin ku, qatala mi 99 nafsan, mutum 99 ya kashe, dubu ba ɗaya a ɗari ba ɗaya. Fasa'ala an a'lami ahli al-ard, sai ya tambaya cikin mutanen duniya wane ne ya fi karatu yanzu, mutanen da ke wannan yanki. Fadulla ala rahibin, sai aka yi mashi nuni ga wani limamin kiristoci, wani rahibi da ya su ne. Shi ne ya tashi ya je wajen shi yake cewa ai innahu faqala innahu qatala 99 nafsan wa hal lahu min tauba, ko akwai alamar hituba, ko ana karɓar tuba shi. Malamin ya dubi girman laifin kawai sai ya ce a ina, ai ba shi yiwa ka ba rai ɗaya fa, in mutum ya kashe rai ɗaya kaji kaji, to bale ba ɗaya ba biyu ba uku ba kaza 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 kaza. Ya ce ai ba ai Kawai shi kawai sai ga ai amfanin zunubi mi, amfanin zunubi mi ake cewa, ko ba Bahaushe kake ba Ali?
Ba tuba.
Subhanallah. Amfanin zunubi mi romuwa.
Na'am.
Wato yana da kyau ka sha romo in za ka yi zunubi. Bahaushe yana cewa in za ka shan giya Sha ta dubu.
ka sha na dubu.
Kaga wannan kuskure ne. Shi yana ganin tun da ya karamar giya da babbar duk ɓannar suna ne.
Zunubin ɗaya.
To don haka in za ka sha ai kawai ka sha mai yawa don sunan ya ɓaci gaba da tun da karamar da duk da ya ɗan giya za a ce ma, ko ba haka ba? To shi wannan bawan Allah sai ya zan sai ya ce to ai tun da haka ne ma bari in gama da kai gaba ɗaya kowa ya huta. Sai ya dace shi kawai ya kashe shi.
Tunda babu tunda ba za a amshi tuban shi ba ko
Ya cika 100 Tunda ba a karɓa tubat, to menene rana ya bari? Ai kullum saddu da taɓanna dakatar da ita ake yi. Shine ana nan kuma da yake yana son tubat, kuma Allah ya kaddarci zai tuba. Sun masa'ala an a'lami ahli al-ard, sannan ya sake tambaya wane ne yafi kowa karatu, wai kowa kuma karatu, wanda ya kowa sanin Allah. Ai ba abin bai wucewa sosai.
Amma wannan malamin da ya bada wannan fatawan a bisa ga jahilci, malam ya kamata a ɗaya mana bayani a kan shi. Amma dai kafin mu je ga wannan, za mu ɗan dakata nan malam saboda hutun rabin lokaci.
Ba laifi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan saboda koma hutun rabin lokaci. Da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shirin.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce Ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Ta jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayani daga bakin malam. Malam ya ɗau mana hadisi wanda ya yi bayani akan mutumin da ya kashe mutane har 99, ya tafi wurin wani malami ya ba shi fatawa a bisa ga rashin sani, ko in ce bisa ga jahilci, wanda hakan ya yi sanadiyar ya sa ya kashe shi. Wanda za mu so malam ya ɗan jawo hankalinmu akan ire-iren waɗannan ababe, wato yin fatawa ba tare da ilimi ba.
Gashi ba mu kai ƙarshen hadithin ba.
To malam, za mu iya jinkirtawa har kai ƙarshen hadisi.
Yawa. To shikenan, fa alhamdulillah, na'am. Fa sa'ala an summa sa'ala an a'lami ahli al-ard, sannan sake tambaya a mishi nuni ga wani wanda ya fi karatu cikin yankin, wato wanda an mafi sani game da ilimi. Fadulla ala rajulin alimin, sai ake mishi nuni ga wani mutum wanda ya yi karatu sosai, wato malami ne da ya jika, ya cika, ya batse, ya sha karatu, ya sha karatu, ya nuna.
To malam, akwai can aka ce rahib, na aka ce alim.
Alim, kaga rajulin alimin, kaga wanda ya yi zurfi kenan. Ashe ba kowane malami ne ke ya cancanta ya ba da fatawa ba. Ba shi yasa malaman usulul fiqh suke kawo wasifatul mufti wal mustafti, su hitar da mufti da al mustafti, wanda ya cancanci ya ba da fatawa, wanda bai dace ta kalidanci ga wani ba, wal mustafti, da wanda bai isa ya kafa kanshi ba, sai dai ya tsaya ya nemi fatawa. Haka ne ko ba haka ba? Wasifatul mufti wal mustafti. Dole ne a fayyace a san wane ya yi karatun kaza, ya yi karatun kaza, ya zauna gaban malamai, ba wai nazari kawai ya yi ba. Malamai ya zan an san shi gabansu, ya zauna ya yi karatu gabansu, yana da mai abokanan karatu da sun kai karatu da shi. Wannan shine, amma ba wai shahada kurum ba. Don na zo Sudan kawai shikenan na zama mufti kawai na yi. To don mutumin da ya course yana karatun muzakira hand out shekara 4 ko ma shekara 6 na tun da saura bahasi ne za ka yi, ka je ka ɗebo nan, ka ɗebo nan, sai a ce ka samu imtiyazi, ai excellence, ai distinction ya samu. To distinction kuma inda za a zauna da kai ƙasa a bugi karatu, karatun da ake ce ma karatu, ko zero ba ka ci. Yana yiwa ka gama ya za a yi mutum ko zero ba ya ci, saboda abin da yasa ba za ka ci zero ba, ai shi zero ana samun shi ne ga wanda an yi screening, an tace shi, ya shiga aji, an zauna da shi. To kai tun wajen screening ma ba a koyar da ka shiga ajin ba, an ce baka iyawa, an ɗebe ka, ya za ka ci zero? Ai sai ka shigo an fara da kai, kayi na baya, sannan ne ka ci zero. To wani sai ka ga kwalayen sosai yana ɗauke da su, amma ko zero bai isa ya ci ba wallahi, in za a zo a zauna a yi karatu da shi. Kaddarta kuma ka dai yanzu ba dai karatu mai sauƙi kamar Islamic, irin wanda ake yi, irin wanda ake ba na ƙasa ba, littafin da za a ɗauko daga bangon littafi zuwa ƙarshe a canya karatun, a tattaune haruffan da takardun gaba ɗaya, a haɗe da ya murje. Mun ba irin wannan yanzu. Yanzu soke-soke ne kawai yayi yawa, soke-soke ne yayi yawa, kuma kowa na son dole sai ya zama mufti, sai ya ba da fatawa. Amma da mutum ya samu matashi mai kyau, in ba ta da lahiya ba kowa yake ba ya duba ba, sai ya kai ma ƙwararren likita, sai ya samu consultant. Na za ka yi ce zan je Japan ne, ba akwai asibiti na ai kaza kaza kaza. Amma in an samu haraka ta addini kawai sai ga kana maka lawa, kana ganin yanzu wannan ma ai kaza, ai shikenan, ce yes, shikenan, you see, ke shikenan. Matsalolin da muka samu kenan. To irin mutanen da ke da irin wayannan kuma su ne su gaba da jagorantar mutane, ya za a addini ya zama sananne?
Gaskiya.
Sannan abin takaici, malami ne muna zauna yana karantawa cikin islamiyya, yana ƙoƙari yana taimaka ma 'ya'yan musulmi yana yi. To sai ka ga ya lizimta ma kanshi dole sai ya zama mai ba da fatawa, wanda abin da ya dace kurin ya tsaya nan ya karantar da wayannan masu yan huruful hijaiya da karatun Qur'ani gwargwado, shi ma ba tsaya zai bai je ya karo. Amma kana je kurin sai a kurin ya buɗa, shi ma mufti ne zai ba da fatawa. Shi ma kuma ana magana sai ka ya ce eh, ni ga fahimta ta, shi har ya kai ya isa shi ga irin tashi fahimta.
Shi ma zai ba da fahimta.
Shi ma zai gwara kan mutane kawai ya firgita su, kuma bai da wata fahimta, ko larabci bai fahimci larabci, bai koso ma ya taba shi.
Akwai mutanen da larabci bai koson ka taɓa su, ba su larabcin bai koson su taɓa shi saboda lalata shi za su yi. Amma duk da haka sai su rutsa, saboda ya iya fasara Riyadu Salihin na sama sama, yana iya jin umda, Sheikh Ja'far ya yi umda ga karance-karancen da daktoci suka yi na hadithi, bari ya ɗauka sai ya saurara bibibi, sai ya zo shi ma sai ya bai da alaka da usulul fiqh kwata-kwata, bai da alaka da fiqh na kowace mazhaba, bai da alaka da jigajigan malamai wayanda wato irin malaman na itacen bugun bango madakakati bai zauna gaban su ba. Amma duk da haka sai mutum ya zo ya zauna. In mutum na karanta fiqh sai ka je na ta shegantaka, balle da ya shigo yana karanta hadisi abin sai a hankali. Duk inda zai shiga na gehen karatu sai ya lalata ma malamai aiki. Irin wannan haɗari ne wallahi, bai da kyau. Za ka yi fatawa ka rusa mutane, za ka hallaka mutane. Dole dole mai son ba da fatawa ya je ya zauna gaban malamai ya yi ta karatu, kuma bai cewa ga lokacin da ya ƙara karatu shi ya isa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kowa karatu, kowa wanda ya kai shi.
Sallallahu alaihi wasallam. La la la.
To amma duk da haka shekara shi 23 yana karatu, kuma bai taɓa yin graduating ya ce ya gama ba. Sai da Allah ya sauko aka ce kai yau fa an cika maka abin da aka ce zaka karanta. Shi bai hito sai da aka kawo mashi cewa gashi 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 ga abin da, sannan aka isuwa mai, sai kuma Allah ya karɓi abin shi. Amma muna da wanda ya sha iska ya ce a ai yanzu shiga aji kuma ai shi kenan, saboda ya samu wata shahada ko digiri ko masters ko ya yi PhD ko wani abu, shi kenan. Kuma misali Malam Ali, in dai za mu tuba, duk aiki ne na tuba.
Sosai kuwa.
Baka karatu ka dawo ka ce ka bar karatu, tuba ne dama. Tuba abin da ake ce ma taba fulanun, wane ya dawo, ai dama ya bar makaranta yanzu ya dawo, ko ya ba aikin alkhairi yanzu ya dawo, ko ya ba wani ya dai dawo. To ka ba alkhairi shikenan, sai ka dawo ka ci gaba da alkhairin. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi at-tanawub yake da shi da wani abokin shi. Menene at-tanawub? Wato in wannan ya maye ma wannan, wannan ya maye ma wannan. Wata rana shi zai tashi ya je gonan shi ko ya je kasuwa, abokin shi ya zo ya yi karatu. Duk abin da an kai dama ya yi dictating din komai ya kwashe, ko rubuce ko cikin ka. Tunda dama akwai dabtu sadrin, akwai dabtu kitab.
Duk ya sajjala su.
In Umar ya je sai ya faɗa ma Umar ga abin da jiya ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, kaza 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 da sauransu. Gobe shi kuma sai Umar ya zo, shi kuma sai ya je gonan shi. A Sheikh Usman bin Fodi ya rubuta littafi da yake sasa suna Tanbihu Sahibi ala Ahkamil Makasib, Tanbihu Sahib ala Ahkami al-Makasib, ta hanyar yadda yan abokanai ne guda biyu, wannan ya je ya kaza, wannan ya je ya kaza, wannan ya je ya kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan.
Kamil. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haka Qur'ani ya nuna ma in wasu sun je karatun, wasu su tsaya gida su kula da iyali. To waɗanda suka je karatun su tabbatar da sun yi karatun, ba neman shahada ba. Abin da ke damun mu ya kurun ana zaune sai ka ɗalibi ya ce ai wane ma ya sai gob gob ɗin banza, kuturwan mota. Wallahi ne ina ainihin shahada nake son in kama, yanzu ga wani ya sai gob kuma ya yi aure ma, kaga sai yadda ya yi kaza kaza kaza, kuma yanzu haka ya sai fegi yana na ya fara gini. Gob gob ka ce ta kai darajar Sahihul Bukhari ne ka iya shi? To abin takaici risala ma ba ka iya karantawa yadda ya kamata. Ya kamata mu tuba jama'a, gaskiya. Muna da matsaloli. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shahadun da attarce yanzu cikin Najeriya, shahadu na ilimi tsakanin digiri da PhD da wani iri, da don na ƙwarai ne, wato masu su sun dake su yadda ya kamata, sun ci su, sun ci courses ɗin da suka karanta, da gyaran da za a kawo ma universities ɗin Najeriya yana da yawa. Amma ka je da larabcin namu yake, ka je kuma ka ji da Hausa ake karatu ne, ake karanta wani addini da Hausa ake yi, mai karantar da English ma sai ka samu kai ma da baka karatu English din ba, sai ka ji kawai shi ma da Hausa yake faɗin abin shi. Kuma su ne ake son wai in sun gyaru, wai su ne ka faɗa wai za su gyarar da ƙasa, za su ciyar da ƙasa gaba. To da me za su ciyar da ƙasa gaba?
Gaskiya ne.
Za su ciyar da ita gaba cewa inda ba ta kai wajen lalacewa ba ta kai. Halin da muka samu kanmu kenan. To Allah ya sauƙaƙa.
Amin amin.
Don haka shi wannan bawan Allah malamin da aka je wajen shi aka tambaye shi, ya tambaye shi ya ce ai shi ya kashe rai 100, ko akwai tuba gare shi? Ya ce ƙwarai. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, wa ke sha makancewa tsakanin tuba ya ce ba za a karɓa ba.
Ai ana karɓa, amma ka je ƙasar kaza da kaza, fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum. Ka je wannan ƙasa akwai mutanen da suna bauta Allah, sai ka bauta ma Allah tare da su. Wannan hadisi yana mana ishar da dama. Na farko, mai tuba dole ne ya yi bincike ya ji yadda tsara al'amarin tuba yake. Ashe dole sai mutum ya je ya yi bincike. Tuba ma in za ka tuba, ka je ka bincika ya ake, yaya ake yi, kuma ka faɗi abin da annan a san laihin ne, kuma kada ka laɓe, saboda a san abin da Allah da wanda ba laihi ba. Akwai abin da wani zai ga laihi ne, kuma wani ganin ba laihi ba ne. Sannan kai malami, an zo wajen neman yafiya, ka tabbatar da Ubangiji Ta'ala mai yawan karɓar tuba ne, ya faɗi haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
Sannan ka samu ma mutum hanyar da in ya fara abin kuma abin ba zai lalace ba. Kamar yaya? Idan mutum ya zo yana son ya tuba, sai ka bashi cikin yan giya, wallahi lalacewa za a samu, zai koma ga shan giya shi. Idan ka mazinaci ne, dan dadiro, mun san dan dadiro shine mutumin da zai riki wata mace karuwa su yi aure na dadiranci, wato ya ba da ranka in ya je ya yi gina ƙasa, ya yi menene, ya samu kuɗi, sai ya kawo mata. Ita za ta yi mishi riga, ita za ta sai mishi hula. In mata gana da ta riga, sai ta ce ina ya same ta, sai ya ce a wallahi kaza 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 shine. In ta gane da wata mace da kasan matan mutum na ɗaukan mataki kan shi, in ta gan shi da wata, to haka kuma ita ma za ta ɗau mataki, ya zalunce ta, ya ci amanar zama, menene. Yan iska sai kaga suna ta ɗaukan mataki akan iskancin su.
Amma malam, ana samun irin waɗannan mutane?
Sosai sosai, da yawa sosai. Baka ga wasu mawaka na Hausa sai masu waƙa ba, daga cikinsu akwai wani ana ce mai Sani Sabulu, mai dadiro makwabcin kura ne, girma yake yana kwana daji. Mai dadiro kana da baki, mai dadiro kana da bakan wahala, kuma kana da ƙoshin talauci. Ga yana.
Allah ya sauke.
Ba ku ce ko? Ya ce ga dori can ban kula da mai dadiro ba, sai masu dadiro sun ka ja ni, ne kuma me ne kuma na ɗaura zancen halinsu. Har yake cewa ta dafa ga zabura waƙoƙi ba ta bar gida ba balle na daji, wato da shi za a fara. Kenan shi ma ya samu wata matsala, wasu matsaloli can da ta taho garan ta yi turki. Ya ce don ban fitar da kaina cikinsu, saboda yana zama cikinsu. Yaya? To dadiro kenan. Wallahi sai ka ga mutum ya zo dina da matan shi, kuma sai ya komo nan gidan karuwan sai ya zauna nan ne, ya koma ƙazami, bai wanka bai komi. Su kashe shi, sai sun tabbatar da sun hallaka shi, sun raba shi da iyalin shi, ɗiyan shi ba su karatu na addini, ba su na zamani, ba bai gane komi. In yayi noma ma nan ne. Wasu matan ma haka ga sun zo sun kawo ma karuwan ziyara. Wance na zo in ga kishiyata, ai kaza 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 kaza, menene menene, saboda mi babu wanda za ta yi. Dan dadiro ne duk, kuma abin da ya ɗebo wajen yan dadiron kuma can zai je wajen matan, kuma sun yadda, kuma sarakunan shi na cikin garin, kuma ɗiyan shi na cikin garin, sun san da ubansu ɗan dadiro ne, batun tuba babu. Akwai matsala ko babu?
Gaskiya da matsala.
To masu irin wannan ke cewa su samu sauƙi?
Gaskiya.
Malam Ali, to bari mu kai dai ƙarshe game da wancan bawan Allah. Shi ne ya ce ka je tare da su ka bauta ma Allah tare da su.
Wato ya bar wannan garin nashi ya koma wani gari.
koma Can. Wala tarji ila ardika asur, kada ka dawo ga wannan ƙasa taka mai muni.
Saboda maybe tarayyan da yake yi da waɗanda suke aikata laifi tare.
Ka gani ko? Ka je can inda mutanen kirki suke da yawa. Ashe zama cikin mutanen kirki yana da kyau. Shine ya tashi hatta iza na safa tariqa, har sai da ya tsakiya hanya ya kawo zai ƙetare boda, kawai atahul mautu, sai mutuwa ta zo mishi nan, ya mutu wurin, bai samu ƙetare wurin ba. Bayan ya mutu shikenan, fa atathul mala'ikatul azab, sai mala'ikun azaba suka zo da mala'ikun rahama. Wayannan su ce mu za mu ɗauka, wayannan su ce a mu za mu ɗauka, wayannan su ce a a. To ai menene? Fa qalat mala'ikatul rahma, mala'ikun rahma suka ce ja'a ta'iban, ko da fa ya zo alhali yana tubabben shi. Ja'a, kaji, ja'a ta'iban halun, ya zo na fa alhali yana tubabbe. Wa qala mala'ikatul azab, mala'ikun azaba suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu, bai fa taɓa aikata alkhairi ba har yau fa. Fa atahu malakun, sai wani mala'ika ya zo musu, amma ya zo musu cikin surar mutum. Faja'aluhu, sai suka sanya shi mi ai hakaman bainahum, zai zama alkali tsakaninsu.
Ya yi bincike, kowa ya kawo nashi dalili, tunda da evidence ake aiki, a shaida shine babban abin da ake tabbatar da laihi akan mutum. Sai an samu kwakwaran dalilai, ba da kirdado kawai wani ya baka labari karkace kurin ka azama wani da kake so ba. A'a, an samu duk abin da ake buƙata na bincike. To amma ƙarshe mala'ikan da ya ga kowa na da ƙarfin dalili, to sai kuma abin da ya shafi sulhi na maslaha, sai ya ce to ku kiyasta. Ina ganin kila ko lokaci yayi ne, na kana duban agogo.
Eh, lokaci ya fara daga mana.
Idan lokaci yayi, gobe ma rana ce, in ji wasu masu shirye-shirye.
To gaskiya ne, sai mu dakata kenan zuwa gobe sai a ƙarasa mana.
Sai mu dakata na Allah ya kai mana da lafiya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta muna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai sati na gaba insha Allah. Sai ku ci gaba da biyo mu domin jin maudu'an da muke ɗauka na wanda ake tattaunawa akan addinin musulunci. A madadin ni Aliyu Abdullahi da sauran abokan aikina da suka taya tun daga kan masu ɗaukan hoto, masu ba da umarni, muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.